Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraronmu da masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan darussa da za mu gabatar na tarihin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Dawwamammen Haske, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin tinƙahon talikai. Littafin Dawwamammen Haske dai littafi ne na shahararren malami mai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh Muhammad Fathallah Gulan, wanda ya rubuta shi akan tarihin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tarihi a aikace. Babu shakka samar da darussa cikin harshen Hausa akan wannan littafin bayan an samar da tarjamansa abu ne wanda zai zamo mai matuƙar muhimmanci ga al'umma, ta yadda za su iya ƙara fahimtar rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da yadda ya gudanar da rayuwar da kuma yadda za su yi koyi da shi domin tabbatar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su zuwa ga gare shi, wato laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Babu shakka samar da irin waɗannan darussa za su taimaka, kuma abin da muke fata kenan yasa za mu gabatar muku da darussa daga cikin wannan littafin. Wannan shine darasinmu na farko. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zamo karɓaɓɓe. A darasi na farko, babu shakka insha Allahu za mu tsaya tare da ku ne akan takaitaccen tarihin marubucin wannan littafi, sannan kuma za mu kawo abin da malamai musamman ma Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini, Allah ya ƙara yarda da shi, ya gabatar game da wannan littafin da marubucin littafin. Sannan kuma za mu bayyana muku abin da littafin ya ƙunsa. Wannan shine zai zamo darasinmu na farko domin yani mu san ta ina muka fara kuma yaya za mu kasance tare da littafin da ikon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa a cikin wannan aikin da za mu yi, ya sa ya zamo karɓaɓɓe ya kuma amfani al'umma da wannan littafi mai matuƙar muhimmanci a cikin tarihin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya gabata a ishara, na bayyana cewa an tarjama wannan littafin zuwa harshen Hausa cikin ikon Allah, kuma littafin ya samu karɓuwa domin an karanta shi da mutane da yawa sun karanta shi, kuma ma ba wai harshen Hausa ba, zuwa harsuna masu yawa. Za mu yi magana da ya taƙaice insha Allahu akan abin da ya shafi wane ne shi wannan marubucin tukunna, wato wane ne Sheikh Fathallah Gulan. Sheikh Fathallah Gulan dai ɗaya ne daga cikin mashahuran malaman musulunci, fitacce ne cikin masu kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a duniya baki ɗaya. Ya taɓa zama a matakin farko cikin fitattun mutane guda 100 waɗanda aka gabatar da su a matsayin mutane guda 100 da suka fi muhimmanci suka kuma fi tasiri a duniya a shekara ta 2008 da jaridan nan na wato Foreign Policy da kuma jaridan Prospect na ƙasar Ingila suka tabbatar da haka a cikin bayanai na mutane 100 waɗanda suka gabatar da wato abubuwa masu muhimmanci suka kuma yi tasiri a duniya cikin ƙasashen musulmai.
A ƙasar Amurka da Indonesia da Australia da wasu ƙasashen kuwa, wasu manyan jami'o'i ne suka ware sassa na musamman na bincike na ilimi domin nazari akan irin yadda Sheikh Fethullah Gulen yake gabatar da ayyukansa na hidimar addini. Sun kuma wato mai da hankali wurin kawo gyare-gyare da ci gaba ga addinin Musulunci da Musulmai da ma duniya baki ɗaya. Wannan bawan Allah Sheikh Fethullah Gulen an haife shi ne a ranar 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1357 bayan hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi daidai da ranar 10 ga watan 11 shekara ta 1938. An haife shi ne a garin Erzurum da ke ƙasar Turkiyya, wato can ɓangaren gabashin ƙasar. Sheikh Fethullah Gulen ya gabatar da dubban darussa na addinin Musulunci da na ilimi da na rayuwar zamantakewa da na falsafa da na tunani a wurare masu tarin yawa. Ya kuma shirya dubban tarurruka na ƙarawa juna sani domin amsa tambayoyi masu matuƙar muhimmanci waɗanda suka zamo alaƙaƙai musamman ga matasa. Irin abubuwan da suka shafi hasashen nan na Darwin wanda yake cewa ɗan adam asalinsa daga biri ne, Shehi ya tattauna a kai, ya fitar da wato zare da abawa. Sannan Sheikh Fethullah Gulen ya amsa tambayoyi da yawa da suka shafi ruhi da ma'anan alƙada'u wal qadar da makamantansu. Amsoshin na Sheikh Fethullah Gulen sun zamo wasu abubuwa ne na yankan shakku ga matasa, sun zamo magunguna daga abubuwan da suka dame su a cikin zukata. Hakan ya sanya ɗaukacin al'umma suka yi masa kuri, suka zo suka taru a gabansa, suna karɓan karantarwa daga gare shi, kuma suna aiwatar da duk abubuwan da yake ba su umarni waɗanda karantarwa ne na addinin Musulunci, ta yanda al'umma za su amfana a cikin ɓangarorin rayuwarsu da kuma rayuwar zamantakewa. A farko-farkon shekara 1990, Sheikh Fethullah Gulen ya baiwa tattaunawa tsakanin mazhabobin Musulunci da tunani da suke da bambancin juna a ɗaukacin yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya muhimmanci. Haka ma ya baiwa tattaunawa tsakanin addinai da al'adu mabambanta muhimmanci. Sannan ya yi kira akan a rinƙa samar da rangwame da fahimtar juna da kuma kawar da duk wani abu da zai kai zuwa ga tashin hankali ko zubar da jini. Wannan kira nasa ta samu karɓuwa a ciki da wajen ƙasar Turkiyya, wato a duniya baki ɗaya. Cibiyoyi da ƙungiyoyin da aka kafa ƙarƙashin karantarwansa sun karaɗe yankuna guda biyar da muke da su na duniya. Akwai cibiyoyi na ilimi waɗanda suka haɗa da dubban makarantu da jami'o'i da ɗaruruwan gidajen kwana na ɗalibai domin ba su tarbiyya da kulawa. Akwai kafafen yaɗa labarai irin su jaridu da mujallu da gidajen rediyo da talabijin da ake yaɗa su da mabambanta harsunan duniya. Ga kuma cibiyoyin bayar da magani ga asibitoci, ga kuma kamfanonin buge-bugen littattafai ciki da waje na ƙasar Turkiyya, da ma wasu hoɓɓasa masu yawa waɗanda ba za mu iya kawo su a cikin wannan wato ƙaddamarwa ba. Sheikh Fethullah Gulen yana ganin cewa duniya ta riga ta zamo tamkar wata alƙarya guda ɗaya sakamakon ci gaban da aka samu ta hanyoyin sadarwa. Saboda haka duk wani yunƙuri da ya ginu a kan faɗa da gaba ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wajibi ne mu baje hajarmu ga ɗaukacin duniya, mu isarwa duniya cewa lallai addinin Musulunci addini ne na rahama da tausayi. Yana kuma kira ne zuwa ga haɗa ‘yan uwantaka tsakanin bil'adama a duk inda suke. Babu kuma yanda za a yi musulmi ya zama ɗan ta'adda ko ɗan babu kuma yanda za a yi ɗan ta'adda ya zama musulmi na ƙwarai. Akwai kuma fagage masu tarin yawa da za a iya taimakekeniya tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, a kuma amfana a ci gaba da rayuwa ba tare da wannan ya bar addininsa ya koma wancan ba, kuma ba tare da wannan ya tsokani addinin wancan, abin da zai kai zuwa ga tashin hankali ba. A ko'ina Sheikh Fethullah Gulen yakan tabbatar da cewa addinin Musulunci shine addinin da yake karɓuwa a yanzu da ma nan gaba, shine addinin da zai zamo ya samu karɓuwa a duniya baki ɗaya. Kuma lallai da sannu hasken addinin Musulunci zai karaɗe ɗaukacin duniya, yana mai yaɗa zaman lafiya da soyayya da taimakekeniya. Saboda Musulunci yana ɗauke da magungunan dukkan cututtukan da ɗan adam yake fama da su a wannan zamanin namu. Sheikh Fethullah Gulen ya rubuta sama da littattafai 60 waɗanda suke magana akan manyan mas'alolin Musulunci da kuma mas'alolin da suka shafi zamani. An tarjama wasu daga ciki kamar kimanin wato zuwa harsuna guda 40 na duniya. Ciki akwai harshen Larabci da Turanci da Faransanci da Jamusanci da harshen mutanen China da harshen mutanen Rasha da harshen mutanen Spain da ma wasu harsunan kamar harshen Hausa. Akwai kuma shafuka masu yawa a yanar gizo waɗanda suke ɗauke da karantarwa da bayanai akan yanda wato wannan shehin malami yake gudanar da aikinsa na kira zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Babu shakka wannan mutumi mai irin wannan tarihi mutum ne wanda yake ya kamata a saurara daga gare shi, a kuma ji irin abubuwan da yake ɗauke da shi na ci gaba. Musamman ma idan mun duba mu al'ummar Hausawa ko kuma al'ummar Afirka, za mu ga irin yanda makarantunsa suka karaɗe wato ƙasashenmu, kuma suke ba da gudunmuwa mai yawa wurin ci gabanmu da kuma ƙara fahimtar addininmu, wanda wannan abu ne ba ƙarami ba wanda yake da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Saboda haka za mu iya cewa wannan bawan Allah muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya da kuma wato tsawon kwana, ya ci gaba da amfanin al'umma akan abin da ya gabatar. Manyan malamai na duniya sun jinjina ma wannan bawan Allah, sun gabatar da dukkan abin da za su iya na goyon baya da ƙarfafa ga wannan bawan Allah domin ya gabatar da aikinsa, saboda ayyukansa ayyuka ne na alheri. Cikin manyan malaman da suka yi magana, balma suka yi rubutu na musamman wurin ƙaddamar da wannan littafi da za mu yi magana, wato littafin Nurul Khalid a Larabce, akwai Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini. Ya rubuta muƙaddiman wannan littafin, wanda yanzu zan so in karanto mana wannan muƙaddima ɗin bayan an tarjama zuwa harshen Hausa, an kuma sa shi a cikin bugun littafin Hausa, saboda mutane waɗanda suka san Sheikh Sharif Ibrahim Saleh suka ji irin abubuwan da yake faɗi, to babu shakka za su fahimci wane ne Fethullah Gulen, kuma menene wannan littafi ya ƙunsa, wani irin gudunmuwa zai bayar wurin ci gaban al'umma, musamman ma a wannan zamani. Shehu ya rubuta wannan muƙaddima yana cewa, ina farawa da sunan Allah mai mayalwaciyar rahama da jin ƙai, tsira da aminci kuma su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad, shugaban annabawa da manzanni. Shugabanmu Annabi Muhammad, annabin da baya rubutu balle karatu, cikakken amintacce. Salatin ya haɗe da alayensa tsarkaka masu sauƙin kai, masu kuma baiwa wurin kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma sahabbansa shugabannin da suke haskaka rayuwar bil'adama. Bayan haka Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin gagara-gasar littafinsa, lallai ba mu aiko ka ba sai domin ka zamo rahama ga talikai. A Suratul Anbiya kenan. A cikin Suratul Qalam kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, lallai kai ɗinnan mai riƙo ne da kyakkyawan sufofi da kuma kyawawan ayyukan da Allah ya halicce ka a kai. A cikin Suratu Ibrahim da Suratu Nahl kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, idan kuka yi ƙoƙarin ƙirga ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki ba za ku taɓa iya ƙididdige su ba. Har yanzu ɗan Adam da ɗaukacin halittu suna jujjuyawa ne cikin haske da sirrorin masoyinmu Al-Mustapha sallallahu alaihi wasallam, sawa'un a wurin samuwar su ne ko kuwa a wurin kwararowar ni'imomi zuwa gare su. Wannan kuwa tun daga wancan lokacin har zuwa yau.
Duk da yawan jarrabawa da kuma makirce-makircen da ake yi wa al'ummar musulmai da wuraren ibadansu, abin da ya samo asali tun daga lokacin zamanin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa wannan lokacin, wato waɗannan makirce-makirce suna ci gaba tun daga wancan lokacin, ba su dakata ba, kuma haka waɗannan ni'imomin su ma ba su dakata ba. Kuma shi ma sallallahu alaihi wasallam rahamar Allah ne da ya baiwa bil'adama baki ɗaya, shi ne kuma ni'imar da ake kwarara masu babu ƙaƙƙautawa. Wannan kuwa shi ne sunnar Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ba za ka taɓa samun wani sauyi a cikin waɗannan sunnoni da Ubangiji ya tabbatar da su na rayuwar zamantakewa ba. Allah yana faɗin haka a cikin Suratul Ahzab da kuma a cikin Suratul Fathi, yana bayyana mana irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tamar da waɗannan sunnonin. Duk da haka, Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta samun waɗanda za su ci gaba da jagorantar kira zuwa ga Musulunci ƙarƙashin tsari irin na Alƙur'ani mai girma da kuma hadisai masu daraja. A kowane zamani za ka samu akwai waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya huwace musu wannan aikin, waɗanda za su ci gaba da haka ba tare da bin bid'a ko karkata da ƙirƙire-ƙirƙire ba, suna masu la'akari da sauye-sauyen da suke bijirowa rayuwa, gwargwadon sauyi da bambancin zamunna da wurare, suna kuma cikakkiyar lura da asali da tabbatattun abubuwa na cikin shari'ar Musulunci ba tare da sun wuce gona da iri ko sun taƙaita wajen aikata abin da ya kamata su aikata ba. Lallai a cikin wannan zamani namu muna matuƙar buƙatar a sami masu gyaran da suke da dangantaka mai ƙarfi tare da Allah Maɗaukakin Sarki, waɗanda suka fito daga jami'ar annabta da manzanci, jami'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗanda ba su da wata manufa banda sanya ɗaukacin bil'adama cikin jin daɗi da sa'ada, da kuma ‘yantar da su daga dukkanin nau'o'in ƙasƙanci in ba ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ba, wanda hakan ne shi ne haƙiƙanin izza kuma dukkanin karamci. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya karrama bil'adama a sakamakon irin wannan tsari. A nan dole ne mu tsaya mu yaba wa shehin malami kuma mujaddadi, malamin malamai da masu tunani, abin adon masu hikima da masu gyara na wannan zamanin, Sheikh Fethullah Gulen, Allah ya ƙara kiyaye mana shi. Dole ne mu yaba da tsarin karantarwansa da kuma ayyukansa da suke a fili, waɗanda suke daidai da karantarwan Alƙur'ani mai girma da sunnar Annabi masu daraja. Shin a wurin aiki ne ko kuma a wurin magana da itiƙadi, tare kuma da sifantuwa da kyawawan ɗabi'u irin su yin abu saboda Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma rashin ganin kai, da fifita al'umma a kan kai, ga kuma aiki tuƙuru wajen isar da alkhairi zuwa ga jama'a, da sanya musu jin daɗi, da fahimtar da duniya gaba ɗayanta ma'anar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa lallai ba mu aiko ka ba sai domin ka zamo rahama ga talikai, ta wani salo na ilimi mai ban sha'awa. Shi kuwa wannan game da littafin da yake hannunmu, wato littafin Dawwammamen Haske, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin tinƙahon talikai, lallai na karanta maudu'an da suke ciki. Littafi ne da yake da ƙima ta ɓangaren maudu'an da ya ƙunsa da kuma salon da aka rubuta shi. Madogara ne ga fitattun malamai da masu bincike, saboda marubucin, Allah ya kare mana shi, bai bar wani ɓangare na koyi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba sai da ya taɓo. Abubuwan da ya kamata a ce matasa suna mayar da hankalinsu zuwa gare su, su kuma aiwatar da su a aikace, duka ya kawo su cikin wani salo mai ɗaukan hankali da kuma zukata. Kana kuma ya zaburar da himma zuwa ga manyan ɗabi'u masu daraja. Ya yi hakan a zamanin da ƙahon shaiɗan ya riga ya ɓullo, daidai da lokacin da ake keta alfarman duk wani abu mai alfarma, ake kuma warware karantarwar addinin Musulunci babu ƙaƙƙautawa.
Wannan kenan. Shi wannan marubucin, Allah ya ƙara kiyaye mana shi, yana cikin waɗanda Allah ya yi musu ni'imar fitowa daga makarantar annabta, kamar yadda muka faɗi a baya. Yana cikin waɗanda suka fahimci zamanin da suke ciki, ya san matsaloli da rikice-rikicen da suke cikinsa. Lallai Allah ya haskaka zuciyarsa da imani da ilimi da hikima. Gaskiya ni kam yana burge ni. Bai bar wani salo da zai kusanta wanda yake nesa ba, kuma ko salon da zai ƙara kusanto da wanda yake kusa, ko kuma bai bar zai bar tunani ko wanda zai bar tunatar da wanda ya manta ba, sai da ya faɗi a cikin wannan littafin. Ya kawo ya kuma jawo hankali na masu girman kai da taurin kai. Duk wani salo da zai iya ba littafin tasiri sai da shehi ya bi ya kawo shi a cikin littafin, cikin wani nau'i na haƙuri da hikima da jajircewa da kuma kyakkyawan wa'azi. Ya yi amfani da duk wata hanya ta isar da ilimi, sawa'un a rubuce-rubuce ne ko a sababbin hanyoyin sadarwa na zamani, har dai zuwa lokacin da wannan aiki ya tabbata a ƙarƙashin kulawansa. Aikin da maƙiya ne suke ba da shaida kafin masoya a kan nagartansa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alheri. A daidai wannan lokacin da muke ƙaddamar da wannan littafi mai muhimmanci, da muke ganin yana cikin mafi kyawun littattafan da aka rubuta a wannan zamani cikin wannan fage na siran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mai cikakken iko ya amfanar da musulmai da shi a duk inda suke, ya kuma sanya ya zamo wata hanya ga waɗanda ba musulmai ba cikin waɗanda suke a cikin ruɗani da masu binciken gaskiya, waɗanda a kullum zukatansu suke kiransu kansu amsa kiran fitra ta zuciya, suke kiransu domin su binciko gaskiya a zamanin da duhu da kama karya suka mamaye ko'ina, aka kuma ci mutuncin karamar ɗan adam. Gaba ɗayan halittu suna nuna cewa lallai babu wata mafita daga wannan hali sai ta hanyar komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muke ƙara roƙonsa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa marubucin wannan littafi lafiya madawwamiya da tsawon kwana domin ci gaba da waɗannan manyan ayyuka da yake jagoranta a ɗaukacin duniya baki ɗaya, ƙarƙashin karantarwar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu daraja, ya kuma ƙara masa mafificin alhairi. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe muna addu'a Allah ya ƙara godewa, mu ma mun gode, mun gode ma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan shine takaitaccen jawabi ko kuma muƙaddima da Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini ya gabatar a wannan littafi wanda aka buga na Hausa, wanda wato yake hannun mutane. To game da shi kuma wannan littafin, za mu iya cewa littafin dawwammamen haske Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin tinƙahon talikai, littafi ne da marubucin nasa ya gabatar da shi da irin wannan tsarin. Bayan ya yi masa muƙaddima, wanda a muƙaddima a farko ya yi bayani ne akan abubuwan da wato suka zamo alamu na bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallam, da hujjoji da suke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabi. Bayanan nan ya taɓo ɓangarori masu yawa, wasu bayanai ne na ɗabi'a, wasu bayanai ne na hujjoji da suka zo a cikin littattafan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya yi bayani akan abubuwan da suka shafi makirce-makirce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta a sakamakon hassada ko kuma wata dalili na daban daga cikin dalilai waɗanda suke sa mutane su ƙi amsar gaskiya. Sannan ya fara da wato sashe na farko na littafin inda ya magana akan annabawa da manzanni. A ciki ya fara kawo manufa na aiko annabawa, manufar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya aiko annabawa. Sannan ya yi bayani a na biyu, marhala na biyu, sufofin annabawa, sannan kuma waɗanda suka bambanta da shi da sauran mutane.
Sannan ya yi magana akan sufofin annabawa ɗin da ma yadda suke a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin sufofin gaskiya, riƙon amana, jajircewa da tsayawa tsayin daka wurin isar da saƙo, da kuma kaifin basira da Allah subhanahu wa ta'ala yake azurta su da su. A ɓangare na biyu, wato sashi na biyu na littafin, ya yi magana ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na jagora mai rainon gida, mai rainon al'umma. Da farko ya yi magana akan irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayar da tarbiyya ga iyalansa da mutanen gidansa baki ɗaya. Sannan ya kawo Annabi a matsayinsa na uba ya yake mu'amala da 'ya'yansa. Kana kuma ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama tarbiyyan da yake yi ma mutane da salon da yake bi wurin isar da wannan tarbiyyan. Haka ma shehin ya kawo a marhala na huɗu, ya kawo misalai waɗanda suke nuna irin yadda Annabi yake tarbiyya da yadda yake karantar da al'umma. Sannan kuma a ƙarshe, wato wannan sashin ya kawo abubuwan da suka shafi wato irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gabatar da tarbiyya ga al'umma da kuma ci gaba da samar da nasara. Sannan a ɓangare na uku na littafin, shehin malamin ya kawo wato wasu ɓangarori ne na abubuwa masu matuƙar muhimmanci, irin yadda Annabi ya kasance a matsayin wani gagara gasa wurin warware dukkan matsala. Duk matsala idan ta zama matsala to bata tsaya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Farko ya fara kawo a fasali na farko ya magana akan Annabi a matsayin shi jagora kuma mai fuskantar da rayuwar mutane. Sannan ya yi magana akan irin yadda jagora yake amfani da irin arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na yawan mutane ya sa fuskantar da su hanya mai kyau. Sannan kuma ya bayyana irin yadda Annabi yake amfani da mutanen da suka cancanta a wuraren da suka cancanta. Sannan ya kawo Annabi a matsayinsa mai hangen nesa, mai kuma samun wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala wurin jagoranci. Sannan a ƙarshe ya kawo fikira wacce take haɗa mutum a matsayinsa na mutum, in ya kalli ɓangarorin rayuwa baki ɗaya to zai fahimci rayuwan, ba wai kawai ya zamana ya wadatu da wani sashe ban da wani sashe ba. Shi kuwa sashe na huɗu na littafin, wanda shi ne za mu iya cewa wato sashin da yake na kusa da ƙarshe, ya yi magana ne a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama jagora na soji, ganin cewa Annabi ya zo ya kafa daula ne wacce take haɗaita Allah subhanahu wa ta'ala kuma ake bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Da aka kafa daula a ko'ina a kowane zamani, dole ne a samar da ɓangare na soji yanda za su baiwa wannan daula kariya daga masu neman kama karya, maƙiya zaman lafiya. Da haka shehi da ya zo a fasali na farko ya yi magana ne akan Annabi a matsayinsa na wanda yake da saƙafa na soji wanda zai taimaka wurin baiwa daula kariya. Ya yi magana akan yaƙoƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halarta da shi da jama'ansa. Sannan kuma ya kawo sufofin da suka zama wajibi a ce jagora na soji ya sifantu da su. A ƙismi na biyar, ko kuma mu ce sashi na biyar na littafin, shehin malami ya yi magana ne akan isma, wato yanda annabawa suke ma'asumai da kuma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a karan kanshi yake ma'asumi na daban wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala bai taɓa yin irinsa ba. Ya yi magana akan ma'anan isma, ya yi magana akan annabawa da isma da ma wasu abubuwan, ya yi magana akan kuma irin yadda isma ɗin ta kasance a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe shehin malamin ya haɗa wannan aiki nasa da wato abin da ya kira sunnan Annabi, yanda aka rubuta da kuma matsayin sunnan Annabi a cikin shari'ar Musulunci. Da haka ya ƙarƙara wannan littafi wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Wannan bayanin yana nufin cewa da ikon Allah za mu kasance tare da ku a cikin waɗannan fasulla da babuka da sassa na cikin wannan littafin tare domin mu bayyana irin abubuwan da suka ƙunsa. Dukansu sun zo ne a cikin tarihi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihin da yake ƙunshe da aiki a aikace ba wai a magance ba. Mun san cewa babu shakka Irin wannan aikin zai taimaka ya kusanto mana da kyakkyawan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu za mu dakata a wannan darasinmu na farko, sai darasi na gaba za mu kasance tare da ku farko daga muƙaddiman da shehin ya rubuta a karan kansa da kuma irin yanda abubuwan ya kamata su kasance. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya haɗa mu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.